الله، لا إله إلا الله.
عليك صلاة الله ما قال مغرم طيف سرى من ركبي يا يما.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
أخاطبه بشعري والقلم الذي يقرب، وأقسم أكن متربا.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
أخاطبه بالمدح وهو في طيبة، وإني أرى البيت
Duk lokacin da watan Ramadan ya shigo yana karanta waɗannan baituka. من قبلها نمت في الظلال وفي مستودع حيث يخسف الورق، ثم هبطت البلاد لا بشر أنت ولا مضغة ولا علق، مدهرا تركب السفينة وقد ألجم نسرا وأهله الغرق، وردت نار الكليل مكتتما تجول فيه فلست تعترق، تنقل من صائب إلى رحم إذا مضى ألم بدا دبق، حتى توى بيتك المهيمن من اندفع الياء أتاتها الندب، وأنت لما ولدت أشرقت الأرض وضاقت بنورك الأفق، فنحن في ذاك الضياء وفي النور والسبل الرشاد نحترق. اللهم إنا نسألك بجاه الممدوح عندك والمادح أن تعظم حظنا من ذلك النور والضياء، وأن تهدينا إلى سبيل الرشاد. آمين. يا مصطفى من قبل نشأة آدم والكون لم تفتح له أغلاق، أيروم مخلوق ثناءك بعدما أثنى على أخلاقك الخلاق. Waɗannan baituka Yake biyawa.
Allah ƙara lafiya.
Bar mu fassara su, kuma da izinin Allah duk sunan wanda ya zo a cikin baitin za mu yi masa kyauta. Ga riga nan guda biyu, riguna guda uku, tamka tamka malam malam, wallahi ban san wanda zan ba ba. Kuma jiya albarkar manzon Allah na yi kyautar fili, fili na bayar saboda manzon Allah.
Sallallahu alaihi
Wataƙila yanzu ban sani ba, wallahi in je zuba annabi ta kama ni sai in ba mutum mota ta yanzu nan, ba kuma abin da ya dame ni na ma dan Annabi Muhammadu, kuma san Allah zai kawo insha Allah. A yanzu ne na ce nan Allah ne zan samu taguwar, to Allah ya sa ka samu.
Ga ni nan ma wala.
Kai ne ko? A Abbas amman manzon Allah shi ne mutumin da ya fara yin maulidi.
Sallallahu alaihi wa
Amman manzon Allah shi ki fara yin maulidi a duniya a gaban Annabi Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Domin gaban manzon Allah ya zo ya rera masa waɗannan baituka a gaban Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ya ce min qabliha ibta, ai tun kafin ita, ibta fi zilali, wato ka daɗaɗa, fi zilali wa fi mustawda'in haisu yukhsafu alwaraq. An fahimta? Wa fi mustawda'in, ka daɗaɗa, ka ji daɗi, ka samu kwanciyar hankali ya Rasulallah, haisu yukhsafu alwaraqu, lokacin da annabi Adam ya ci itaciyar bishiyar nan. To kai manzon Allah, haisu yukhsaful waraq, lokacin da annabi Adamu al'aurarsa ta bayyana bayan ya ci itaciya, to kai ɗin nan ka daɗaɗa, ka suturtu, kana cikin alfarma saboda girman ka ya Rasulullah. Thumma hababtal bilada la bashar. Daga nan kuma ya Rasulullahi sai ka sauko ƙasa, la basharun, kai ba mutum ba ne ba. La bashar, kai ba mutum ba ne ba ya Rasulullah. Anta wala mudghatun, kai ba tsoka bace ba, wala alaku, kuma kai ba gudan jini ba ne. Mutahharan ya Rasulullah, in ji amman manzon Allah ya zo gabansa yana ne Yana karanta masa waɗannan baituka. Mudahharan tarkabu safina, wato abin tsarkakewa ne kai ka hau wannan jirgin. Nawa? Jirgin Annabi Nuhu da kai a ciki. Wa qad aljama nasaran, da kai ne aka azabtar da wato gumakan nan na nasara. Akwai su can an faɗa, wala Yaghutha wa Ya'uqa wa Nasara. Waɗannan baitukan to da kai ne aka hallakar da waɗannan gumaka. Wa ahlahul garaqu, da duk ma'abota kafirci, saboda kai ne ya Rasulullahi aka hallakar da su a cikin ruwa. Waratta narar khalili. Jama'a, Annabi Ibrahim, Allah ya ƙara masa yadda, ya kasance yana kira zuwa bautar Allah. Babu dare ba rana, kullum cewa yake yi: "Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah." Wane ne sunan shi Ibrahim a nan? Mutum ɗaya ya zo ya karɓi kyauta. A ba komai, ko da fesin ka mutum ɗaya ne wanda Ibrahim ya zo. To, kai ga shi ko? To, masha Allah. Saboda kaɗai shi kenan. Mutum ɗaya ka samu kuma a wuce. Masha Allah. Kun ga rabo kenan ko? To, masha Allah. Annabi Ibrahim, Allah ya ƙara masa yadda. Allah ya jaddada masa rahama, ya ba mu albarkarsa. Kafiran wannan lokaci sun yi shiri na a kashe shi. Suka tara wuta ganga-ganga. An gane, wuta aka tara za a ƙona Annabi Ibrahim. Nan take, ba don wani abu ba, kawai saboda ya ce abu Allah. To an ɗauki Annabi Ibrahim ana liliya shi haka za a wulla, ana haka, sai ga Jibrilu ya zo ya ce, "Ya Ibrahim, ya kai Ibrahim, alaka li haja?" Ya ce, "Kana da buƙata a wajena ne? Ba za ka roƙe mu mu je mu gaya wa Allah a kuɓutar da kai ba?" Ya Allah, ku kalli ƙarfin imani. Wuta fa za a cilla shi. Mala'ika Jibril ya ce masa, "Kana da buƙata ne a wajenmu?" Sai ya ce, "A'a." Annabi Ibrahim ya ce, "Amma ilaika fala. In dai kai ne kai Ibrahimu, zan nemi buƙata a wajen ka, bana buƙatar komai. Wa amma ilallahi fa bala. Amma idan buƙata ce, taimako ne a wajen Allah, to ina neman taimako." Yana faɗin wannan sai Allah ya ce, "Ya naru kuni bardan," ke wuta zama sanyi. Subhanallah. Ya naru kuni zama sanyi. Wani ya ce, "Kai, baka fassara daidai ba, kuni ai kasance." To sai in ce bari ma yadda zaka gane nan ma. Ya naru kuni, ke wuta kasance, koma bardan, zama sanyi, wa salaman, zama aminci, ala Ibrahim, akan Annabi Ibrahim. To amma sai ta zama, to haƙiƙanin wanda ya mayar da wuta ta zama sanyi shine Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam. Shi yasa amma manzon Allah ya ce, "Waratta naral khalili muktatiman." Kana a ɓoye, kai ka mayar da wutar Khalilu ta zama sanyi. Tajulu fihi, Annabi Ibrahim ya zama yana yawo a cikin wutar. Falasta tahtariqu, kuma baka kasance kana ƙonewa ba. Shi ma Annabi Ibrahim din bai kasance yana ƙonewa ba, ba don komai ba saboda alfarma manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi yasa ina gaya muku da gaske, wallahi tallahi billahi billahi allazi la ilaha illa huwa, duk wanda ya yarda da Allah, ya yi yaƙini da Allah, Ya so manzon Allah da gaske, wuta ba za ta kona shi wallahi. Wallahi ba za ta kona shi. Wani ko za ta kona shi? Ba za ta kona shi ba. To saboda haka Allah kare ya kona mu albarkar manzon Allah. Ba ku ce amin ba. To maulidin da aka ci gaba da yi, aka ce tunqalu min salibin ila rahimin. Ya Rasulullah, tunqal, an ba ɗauko ka ne, an tsamo ka ne, min salibin ila rahimin, daga tsatso zuwa tsatso. Wa nuqallibuka fi sajidina. Allah ya ce in an tara mutum 100, wanda ya fi kowa kima da daraja da mutunci, to sai tsatsan manzon Allah ya fita wannan wajen. Idan maza alamun bada ɗababu, idan wani zamani ya wuce wani ya zo, kai manzon Allah kana nan cikin tsatso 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 mai girma, tsatso masu tsarki wanda ba su taɓa yin abin aibi ba. Hatta tawa baitikal muhaiminu min kin dafa aliya a ta hannu dago. Hatta tawa, har wato ka tattare ka daidaita, baitika almuhaiminu, a wannan ɗakin naka mai girma, min kindifa, wanda kake kai ɗa ne, ɗa ne nawa na Kindifa, wata kakar manzan Allah ce, matar Annabi Iliyasu, ana ce masa Kindifa. Aliya'a, ita Kindifan nan maɗaukakiya ce, babba ce, tana da kima, babbar mace ce a wancan zamani. To kai ɗin nan wato ɗanta ne. Akwai Kindifa kuwa? Ba mu da Kindifa nan ko? Wani zai raɗa kansa yanzu kenan gwani ko? Ga Alhaji Jafar nan na ga yana dariya. To masha Allah. Wa anta lamma wulidta ashraqatil ardu wa daqat bi nurikal ufuq. Wa anta lamma wulidta ya Rasulallahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Anta Lamma wulidta, lokacin da aka haife ka ya Rasulallah, ashraqatil ardu, rana ta yi haske, ta yi fau, wada'at bi nurikal ufuq, kowane unguwanni, duk wata unguwa da ka sani ko kika sani, sai da haske ya fita, haske ya bayyana albarkan manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wa anta lamma wulidta ya Rasulullah, lokacin da aka haife ka, daren haihuwar manzon Allah, ashraqatil ardu, rana ta yi haske, algafarta malam, wa ba'at bi nurikal ufuq, wato hasake gaba ɗaya ko ina ya bayyana. Fananu fi dhaka diya wa fi nuri was subul rashad na tarqu. To mu fa a wannan lokacin cikin wannan haske da wannan annuri was subul rashadi da kuma tabarkan shari'a na tarqu. Allahumma inna nas'aluka, Shehu Ibrahim yace Allah muna roƙonka, bijahil mamduhi indaka, alfarmar wanda aka yaba domin ka, wal madihi, da alfarmar mai yaban, an tu'azzima hazzana, Allah ka girmama rabonmu, min zalikan nuri, daga wannan haske na manzon Allah, Waddiya'i, da kuma haske babba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wa an ta'diyana, Allah ka shirya da mu, ila sabilin rashadi, zuwa hanya madaidaiciya, amin. Ya Mustafa min qabli nash'ati adamin, ya Mustafa, ya zababban Allah, min qabli nash'ati adamin, tun kafin a halicci Annabi Adam, annabi yake abin zaɓi. Wal kaunu lam tuftah lahu aglaqu, tun kafin halitta gaba ɗaya ma a san za a ciro ta daga kwansanta, tun kafin ma a caɓa yunƙu da taɓo da ruwa a ce za a halicci Annabi Adamu, kai ya Rasulullahi kake zaɓaɓɓe. A yarumu makhluqun sana'aka, yanzu a yarumu makhluqun, wani mutum ne zai riƙa cewa zai yabe ka, ba da ma asna ala akhlaqikal khallaq, bayan wato Mai halittar mutane shine ya yabe ka, ya ce maka wa innaka la'ala khuliqin azimin, wa innaka la'ala khuluqin azimin ya Rasulullah, ya Rasulullah, innaka la'ala khuluqin azimin. Wane ne sunan shi? Mustafa Adam, mutum ɗaya Mustafa. Malam Mustafa sunanka? Allahu akbar, masha Allah. Karba gado wannan, Allah ya baka 1000 kai ma, masha Allah. Wannan ta maka ta dan makale ko? Eh. Na'am. To yayi yayi yayi. To Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatib lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. To zan tafi rabin hutu. Idan na dawo za mu ba Malam Bashir su mana tare a nan.
إلا الله، لا إله إلا الله.
عليك صلاة الله ما قال مغرم طيف سرى من ركبي يا يما.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
أخاطبه بشعري والقلم الذي يقرب أقصى ما أكن مترجما.
لا إله